Baki ɗaya muna farin ciki da girmama wannan gida mai albarka. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Bayan kammala hotuna na tarihi ga waɗannan wanda aka naɗa, za mu roƙi mai girma alƙali ga ƙasar Zazzau, bisa umarnin mai martaba sarki, gaba da addu'a ta kammala wannan hidimar naɗi cikin aminci. Alƙali Saka, bara kammala hoto da izinin mai martaba sarki a gabatar da addu'a, sai a yi ban kwana ga mai martaba sarki. Bismillah.
Wani ɗan zauna mana.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Hannun kawo ka ya ne?
على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, albarkacin salatin da muka yi wa masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ƙara ma Sarkin Daura nasara. Allah shi ƙara masa lafiya. Allah shi albarkaci zuriyarsa. Allah ya ji kan magabatansa. Ka zamo abin koyi. Dama Daura nan ne ilimi na sarauta take. Har yanzu na kana riƙe da kambun. Allah ya maka jagora. Allah ya sa ka gama lafiya da wannan matsayi. Allah ya sa bayan ka ta gaje ka. Bukatunka na alkhairi Allah shi biya. Allah shi ma wannan masarauta albarka. Yanda ka riƙe mu da albarka, Allah ya ma bayan ka albarka. Allah ya sa bayan ka ta dore akan abin da ka shuka. Muna godiya a madadin mai martaba Sarkin Zazzau. Ya ce mu karanta muka aya ta Fatiha ta godiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ya sa ka cika da imani. Allah ya sa ka gama lafiya. Yanda ka roƙi zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Masu nufin sharri ga ƙasar, Allah ya mai da sharri gare su. Allah ka yawaita alkhairi a cikin ƙasar mu. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
To amin, Allah shi yarda, mai da kowa gidan shi lafiya. Mai ban kwana da mai martaba sarki.
Allah ya ƙara lafiya, hadisi malama duniya.
Ina kake? Zo nan, ina kake?
Sai mun ja baya kaɗan, mun ja baya za mu ja baya. Hakuri, ja baya kaɗan.
Wakilan mai martaba Sarkin Gaya shiga hoton tarihi. Wakilan mai martaba Sarkin Gaya, Sarkin Zazzau.
A ba wakilin gwamna hanya.
Zan zo gidan baya.
Mai busa, shiga ku yi hoto. Ga mai busa na, za ku yi hoto sarkin mai. Ku yi hoto mai busa a nan, a ɗauke su. Ku yi hoto mai busa. Mai busa ya riƙe amana wakilin gwamna.
Dan matso baya da Allah ne.
Yara, ina sarkin samari? Glass ɗin oga yana hannun shi, wallahi ya matsa kuma.
Tsaya aka ce, ana muku magana.
Ka gama lafiya, sarkin noma.
Daga sama, dan kasa kasa da shi, da Allah. Kuna kare fuskar.
Ka gama lafiya, sarkin noma.
Lafiya! Ya ta lafiya! Ƙara lafiya!
An yi riƙa yin ƙasa da abin mai yadda za mu ɗauka.
A miƙe straight.
Allah taimaki sarki.
Gaishe ka photographer. Gaishe ka cameraman.
Na gode. Gaishe ka sarkin noma, ya gode, ya kyau.
Madawaki.
Gaishe ka. Godiya nake.
Komai ai sati guda muna
Yara gaba. Sau gaba.
Mata da maza ku taho ga sarkin noma.
Sau gaba, sau gaba, sau gaba.
A shifka arziki a samu arziki. A shifka arziki a samu arziki.
Sarki yana gaishe ku.
Fa tsarin da wani da ta
Sarkin noma ya gaishe ku.
Gaishe ku. Mai cameraman. Gaishe ka cameraman. Kai.
Sau gaba.
Masu wannan abin a gaba ba ido ka ɗauka.
Sau gaba.
Kai. Wannan nan mun gada ne. Allah. Sarkin noma na godiya.
Sarkin noma na godiya.
Gaishe ka cameraman.
Gaishe ka Sarkin noma na godiya.
Gaishe ka.
Gaishe ka sarkin noman ƙasar Hausa na godiya. Amma a gaishe ka.
Gaishe ku, gaishe ku, gaishe ku.
Gaishe ku masoya. Gaishe ku masoya. Sarki na godiya. Sarki na godiya.
Social, social. Don Allah, taimaka mu.
Shوية شوية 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 kaɗan kaɗan.
Kaɗan kaɗan.
Ana sauri. Sarki ya gaishe ku.
Sarki ya gaishe ku.
Abokina an yi masara. Dawa, dawa. Dawa.
Mun dan sauka. Sarki ya gaishe ku. Sarki ya gaishe ku. Sarki ya gaishe ku.
Gyara dai. Gyara ga masauka lafiya. Sarkin noma yana gaisuwa. Ku buɗa, ku buɗa.
A shifka arziki a samu arziki.
Ai, sai noma.
A shifka arziki ya
kamata mu ma ɗan wannan ɗin mu higa ai a haska.
To ku bari a gama da su. Wayyo hannuna.
A shifka alheri a samu alheri.
Eh, noma tushen arziki.
A shifka arziki a samu arziki.
Kai ma mai dawa.
Ya gaishe ku.
A shifka arziki a samu arziki.
Noma tushen arziki. Kowa ya barka dole ya kwana da yunwa.
Ya gaishe ku. Sauri mana. Sarki ya gaishe ku.
Sarki ya gaishe ku.
Sarki ya gaishe ku. Sarki ya gaishe ku.
Amin sarkin noma.
Allah taimaki sarki.
Sarki na gaishe
Ga wani ya shigo, ga wani. Sarki zai iya sauka. Sauka. Zai iya saukowa, zai iya saukowa.
Sablai.
An yi mana ba da
Dan gyara musu.
Sablai. Ai ba su ba.
Ku sauke shi wani haka, ku sauke shi haka. Ku sauke shi, sauka da Allah. Yawwa, sauka. Ku sauke shi haka.
Saukawa lafiya. Saukawa lafiya. Rayuwa sai da ku.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanku da jimurin sauraron yadda muke kawo muku da fada mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, yadda a wannan rana ya naɗa a sababbin sarakuna, wato akwai mai martaba, wato mai girma sarkin noman Hausa, wanda mai martaba sarki ya gabatar a yau. Kuma muna tare da manyan hakimai daga masarautar Gaya, inda suka halarci wannan gagarumin biki. Allah taimake ka, masu sauraro za su ji cikakken suna da matsayi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bashir Adamu Gaya, Shatiman Gaya. A cikin hikimar Ubangiji, yau wannan rana ta zama mana rana mai tarihi, ba don komai ba, ɗanmu, ɗan uwanmu, yayanmu, wadda ake ta mu'amala arziki da shi, Allah cikin hikimarsa ya sa ya samu rabauta na sake samun ƙarin hakimi a ƙasar Hausa. Dama tun can shine sarkin noman masarautar Gaya. To, yadda aka yi ma aka yi, in dai ka ga mutum yana kan ko sana'arsa ko neman abinsa ko gaskiyarsa da mutuntakarsa da kimarsa da darajarsa, ita take kai shi komai. Ita ta kai shi ya fito. Akwai manoma, akwai abubuwa da yawa. Allah ya fito da shi, aka yi masa sarkin noman masarautar Gaya. Yau ga shi nan likafa ta sake yin gaba, ya zo ya zama sarkin noman ƙasar ma Hausa gaba ɗaya. Yau kamar yadda kake magana, yau muna wannan gari, yau aka yi bikin naɗa shi. To, wannan irin tsarin shi ya kamata na baya a dinga kwaikwaya, wadda gaskiya da mutuntaka Da darajantaka ita take jawowa daga mutunci, daga daraja, daga duk wani abubuwa da ake. To yau ga Tagaho, yau yayi ga yadda ya zama sarkin noman masarautar Gaya. Yau ga inda ya tsallake, kuma mu ne masa fatan alheri cewa Ubangijin rahama, Ubangijin rahama ya sake tallafarsa, ƙoƙarin da yake yi da jajircewa da kyautata wa mutane ya ci gaba, domin bai san inda zai tsinci kansa.
Menene saƙon ka mai martaba sarki?
Ai wannan uba ne, kuma mu a matsayinmu na 'ya'yayansa, domin mu yanzu da muka zo Daura daga masarautar Gaya, mu gida muka zo, saboda kowa ya san tarihin Gaya, masarautar Gaya da masarautar Daura 'yan uwa ne. A gaban ku yake faɗa, ita Gaya ba za a manta da ita ba, don wukar da yake hawa ma daga Gaya aka yi masa ita, aka kawo aka bashi, a gaban ku ya faɗa. To mu a al'adance da abubuwan mu, masarautar Daura ɗan juma ne da ɗan jummai da masarautar shi isa mu da muka zo ba baki bane. Yanzu Zariya da aka yi musu, ai kaga abun nan aka yi musu, an daraja su ne. Mun ko ƴaƴayensu suka yi mu, saboda haka ya cancanta dama ai mana, an yi mana. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Madalla.
Idan sun gama, to shi sun gama ko?
Barkanka da shigowa wannan fada ta mai martaba Sarkin Daura. Gashi ka halarci wannan gagarumin biki na naɗin sabon sarkin noman ƙasar Hausa. Ya za ka bayyana farin cikinka da jin daɗinka bisa ga yadda mai martaba Sarkin Daura ya samu ɗanku, yayanku, ƙananku, ya ba shi wannan sarauta? Ya za ka bayyana farin cikinka da jin daɗinka?
Sunana Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba wannan abokin aiki namu kuma yayanmu wannan matsayi. Ya san waye shi, wanda ya mu'amala da shi ya san waye shi. Mutum ne mai mutunci, mai amana, mai daraja, mai son taimakon al'umma. Wannan shi ta kawo shi Daura, har Sarkin Daura ya ga cewa irin yadda ke taimakon al'umma, ya kamata ya ɗaga darajarsa daga masarautar Gaya su koma wani masarautar Hausa gaba ɗaya. Duk inda Bahaushe yake a Afirka, to ga sarkin nomansa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya taya shi riƙo, Allah ya shi, Allah ya jagoranci, Allah ya Ubangiji ya sa nisan kwana a
Ga ta can gaba.
Duba da ganin yadda ɗimbin al'umma suka yi dafifi zuwa wajen bikin naɗa wannan sabon sarkin noman ƙasar Hausa, menene kiranka a gare shi da ya ƙara ƙaimi wajen wato wajen mu'amalarsa da al'umma?
A kamar yadda gaya ma da farko, sarkin noma mutum ne mai son taimakon al'umma, kuma kamar yadda shi Sarkin Daura shi kansa ya bayani, ya yi ne don ya ƙara masa ƙaimi domin ya ci gaba da taimakon al'umma. Kuma duk inda sarauta take a ƙasar Hausa, wanda ga an ce wane ko bai kuwa ne, an san yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da talakawa. Kuma duk wanda rawanin sarki ya naɗa abin rawani a kansa, mutum ne mai taimako. Ba za ka ga ashirafi ba, ba za ka ga mai cin mutuncin mutane ba, ba za ka ga mai rowa ba. Kuma yankantarsa ko mutum ba shi da shi, yana ƙoƙarin cewa ya taimaka na kusa da shi. Kuma kowane sarki yana kira ga hakimansa da su rinka taimaka wa al'umma su. Wannan shi zai sa mutane su so shi kuma a zauna lafiya. Kuma in ya zo da wani umarni na sarki ko na wata hukuma, a guje mutane suke su karɓa. Saboda Bahaushe yana cewa idan baki ya ci, dole ya ji kunya.
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Gani nan, ku zo mu je, ku zo mu je. Yusuf.
A za mu wa al'umma godiya inda suka ga abubuwan su muka kai lokaci kusan ba za a iya cewa yau ba, kusan sati ɗaya kenan muna ta abubuwa na shirye-shiryen wannan naɗi. Allah ya kai ga nasara. Godiya ta musamman wacce za mu yi ga shi mai martaba Sarkin Daura da kuma shugaban ƙasa da ya ba da dama aka ba da approval aka zo aka yi wannan abu, da kuma 'yan majalisar Sarkin Daura da kuma su hakimai 'yan uwana wanda suka je suka taya mu daga sassa daban-daban, da kuma sauran mutane wanda muka yi tattaki har zuwa Daura muka zo muka yi wannan sha'ani. Saboda haka duka ina wa kowa ban gajiya kuma ina musu godiya ta musamman, kuma ina fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi abubuwan da suka yi, ina godiya sosai.
Ranka ya daɗe, za a ba da tabbaci ga su al'umma ƙasa, musamman manoma, wajen inganta
Abin da za mu ba da tabbaci ga manoma, muna kira ga manoma mu akan su dage su riƙe wannan sana'a tamu, kar su ga matsalar da aka samu bana ta faɗuwar farashi su ɗauka ko an yi asara za su ce za su daina noma. Kar a daina, a ci gaba da yi. Suna dama wata ran za ka yi ka ci riba, wata ran ka faɗi. Saboda haka ina tabbatar musu in Allah ya yarda ba za mu zama haka ba, kuma ba za mu tsaya akan wannan ba, in Allah ya yarda za a ci nasara. Da haka mutane su shigo harkar noman nan, ba iya mu manoma ba, har da sauran masu kuɗi da 'yan siyasa da sauran ma'aikatan gwamnati, duk a zo a haɗu a kan harkar noma. Domin abinci in bai samu a ƙasa ba, to a cikin kai 100 an samu matsala. Amma kai 100 in abinci ya samu, kai 80 an gama da shi insha Allah. Sai dai a ce lafiya da ilimi, amma ci dai dole ya ci. Saboda likita yana aikin likita dole ya ci abinci, ma'aikaci yana aikin tsaro dole ya ci abinci, ko wane ne duk abin da kake ka ci abinci. Don haka kusan noma shine jigon gingihin Najeriya. Da an samu matsala a noma an samu matsala. Kaga bana yadda muka samu faɗuwar farashi, muna kallon yadda 'yan kasuwar mota suke kuka, 'yan kasuwar yadi suke kuka, 'yan kowace kasuwa suke bana kuka suke sakamakon kayan noma ya faɗi. Amma da kayan noma bai faɗi ba, kowa zai ta walwala. Ka je Kantin Kwari ka ga yadda take ƙin cika, ka je kowace kasuwa ka ga yadda ake yin ciniki. Saboda haka noma in ya motsa, Najeriya ta motsa. Idan noma ya tsaya, Najeriya ta tsaya.
Ranka ya daɗe, ba wani abu da yake ƙalubale ga manomi a halin yanzu shine takin zamani.
Ƙalubale da muke ciki, muna kira
Gwamnatocin jihohi da kuma na tarayya.
Muna kira ga shugaban ƙasa da kuma sauran gwamnoni na Najeriya, musamman gwamnoninmu na Arewa, a wannan aka biya musu jarabawa da kuɗin noma, ko kuma mu da muke tinƙaho an samar da man fetur da kuɗin gyaɗa. Saboda haka ina kira ga su gwamnonin da su dage su riƙe harkar noma da kyau, kuma shugaban ƙasa yi ma ya kamata ya juyo hankalinsa kan al'amuran noma, saboda a yanzu riƙon da ake wa noma kamar ana masa gudun sakainar kashi. Saboda haka muna magana akan a fito da harkar noman nan a zamanantar da shi, a taimaka wa manoma da kaya na zamani. Idan ka je ka China da sauransu, a duka mun fi su ci gaba. Shinkafar da ake nomawa a Kura da Garun Malam da Bunkure ta fi ta China da Thailand, amma saboda su harka suke ta zamani, kaga sun mutu sanuwa a duniya. Amma mu ma in za a tsaya a ba mu kayan noma na zamani, a tallafa da manoma ƙanana da manya da kayan zamani, ina tabbatar ma za mu ciyar da Afirka gaba ɗaya.
Masha Allah. Fine.